An ba wa wasu daga cikin malaman Izala amsa a kan maganganun da suke fito suna yi na cewa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, Allah kuma ya ji kansa ya gafarta masa ya sa ya huta, da shi da Sheikh Sharif Ibrahim Sale, Allah ya ƙara masa lafiya, cewa wai an je tun ba a je ko'ina ba yanzu ba a jin karatuttukansu, karatunsu ya mutu, ba a jin su gaba ɗaya, ba kamar yacca ake jin karatuttukan malaman Izala irin su Malam Jafar da Malam Albani Zaria ba. Inda wa'annan 'yan Izalan suke cewa wai Allah ya riga ya sa wa karatun manyan malaman Izala albarka, amma bai sa karatun manya-manyan malaman ɗariƙa albarka ba, tunda yanzu sun ɓata ɓato, wai yanzu an daina jin su. Duk da Sheikh Sharif Ibrahim Sale ma yana nan a raye, bai rasu ba, amma tun kafin ya rasu shi ma an daina jin karatunsa. Maganganu dai suka yi irin wannan wanda aka ba su amsa. Amma 'yan jama'a, kafin a sawo amsar da ɗaya daga cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya ya bayar, ni kaina zan ɗan yi tsokaci akan wannan maganganun. Na ɗaya dai, magana ta gaskiya, kowa ya san cewa su fa malaman ɗariƙa ba su damu da social media kamar yacce malaman Izala suka damu da social media ba. Ba su damu da cewa lallai wai su sai sun ba da karatu a social media ko lallai sai an yaɗa karatuttukansu a social media ba. Malaman ɗariƙa abin da suka ginu a kai, ka zo a zo su zauna, ka zauna a gabansu gaba da gaba, a baka karatu daga bango zuwa bango, daga bango zuwa bango, ka san karatu ciki da bai daga bango zuwa bango. Idan suka karanta maka, ka yi kai ma ka maimaita a gabansu, inda suka ji ka yi kuskure su gyara maka. A haka a haka har ka sauke littattafai da yawa a gabansu, ka zama cikakken malami. Su malaman ɗariƙa, magana ta gaskiya, abin da suka fi ginuwa a kai kenan. Kai hasali ma idan ana ɗaukar karatu, an zo an zauna fagen karatu ana ɗaukar karatun Alƙur'ani ne ko karatun hadisai ne da sauransu, idan wani ya fito da waya yana ɗauka yana son zai yaɗa a social media, da yawansa sai da yawa za ka ga malaman ɗariƙan ma suna cewa a kashe su. Ba su cika son a ce irin karatu haka sai an dinga yaɗa shi ba, saboda su sun fi gane cewa a zo gabansu a ɗauka. Su ba sa son ma riya ko makamancin haka ya shigo ciki da sauransu. Suna son duk wanda yake buƙatar, yake son karatu, ya zo a zauna a yi karatu daga bango zuwa bango, kawai a koyar da mutum lillahi fillahi, ba sai an dinga yaɗa ana sa a social media ba. Malaman ɗariƙa da yawa, magana ta gaskiya, su ba su gama da yawansu ba su gama gamsuwa da lallai sai an dinga ɗaukar karatu a social media ba. Duk da dai a yanzu haka ana samun malaman da yawansu yanzu sun fara yadda ana yaɗa karatun. Wannan ita ce. Amma maganar a ce wai maganar ba a jin karatun Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ko Sheikh Sharif Ibrahim Sale, wannan bai taso ba. Wai saboda a karatun su bai yi albarka ba kamar yacce suka faɗa, gaskiya ba haka ba ne ba. Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, mu fara da kansa, idan aka duba makarantu, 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 makarantu da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya bari a doron ƙasa ciki da wajen Najeriya, wanda ake koyar da al'umma ilimin addinin Musulunci, karatun Alƙur'ani da sauran littattafai, ɗaruruwa, dubunnan makarantu ya bari. Kai kowa ya sani makarantun Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi wanda ake hadda Alƙur'ani a ciki duk shekara babu adadi. Duk shekara a ittifaƙin da ake yi a makarantun Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi na cikin Najeriya banda wajen Najeriya, duk shekara ana yaye ɗaliban da suka haddace Alƙur'ani mai girma sama da mutum 2,500. Duk shekara ake yayewa.
Kowa ya san wannan, kuma kowa yana gani duk shekara yacce ake nuno bikin saukar Alƙur'ani daban-daban na hadda Alƙur'ani daban-daban na makarantar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To kaga a nan ko iya wannan kaɗai ya isa a ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi koyarwarsa ta yi albarka. Ga 'ya'ya da ya bari, ya yaya ɗalibai, ya yaya malamai, su malaman su ma sun je suna ba da karatu a sassa daban-daban na ko'ina. Kaga maganar ma a ce wai maganar karatunsa, koyarwarsa ba ta albarka ba, ba ta taso ba. Magana ta gaskiya kenan. Sheikh Sharif Ibrahim Sale babban malami ne na duniya wanda ya rubuta littattafai daban-daban daban-daban. A izuwa yanzu, a ittifaƙin da aka a Najeriya, ba a samu wani malami da ya rubuta littattafai na addinin Musulunci da ya kai yawan na Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba. Kuma Sheikh Sharif Ibrahim Sale malami ne na malamin baƙaƙen fata da Larabawa da Turawa ne. Idan kana bibiyar Sheikh Sharif Ibrahim Sale, za ka dinga ganin Larabawa a gabansa, Larabawa ne suke zuwa har gabansa suna ɗaukar karatu, banda baƙaƙen fata. Makarantu, makarantu, makarantu da Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya hassasa na hadda Alƙur'ani da karantar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a yanzu a Najeriya sun yawa da su. Ka je garin Maiduguri ka sha labari, da sauran garuruwa ka sha labari. Maganar wai mutum ya fito ya ce wai an daina jinsa bata taso ba. Su wa'annan malaman kowa ya sani su ba su damu da cewa wai sai an yaɗa karatuttukansa a social media ba. In an yaɗa ba komai, amma su ba su ce ba su damu da lalle sai an dinga kafa musu kyamara wai an yaɗa karatuttukansa ba. A'a, malaman mutane, almajirai, ɗalibai da suka yaye su kuma suka je suka bazu a doron ƙasa suke koyarwa, wallahi ba za su ƙirgaggu ba. Magana ta gaskiya kenan. Shi Sheikh Sharif Ibrahim Sale zaka ga malamai, shi malamai ne suke ɗaukar karatu a gabansa. Littattafan da ya yi ma, mafi yawancin littattafan sai ka kai, sai kana layin malinta, ka kai malami ma kake iya ɗaukar littattafansa ka karanta. To kaga magana ta gaskiya, su a yanzu misali tsakani ga Allah, su Sheikh Albani da Zaria da Sheikh Jafar Mahmud Adam, makarantun da suka yi assasa na Alƙur'ani da na hadisan manzon Allah, da wanda shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya assasa da Sheikh Sharif Ibrahim sai assasa, duk ɗalibansu suke koyarwa a yanzu, wanne ne ya fi yawa? Yacce a shekara ake samun sama da mutum 2,500 sun haddace Alƙur'ani a makarantar Sheikh Dahiru Bauchi, haka ake samu a makarantar Sheikh Jafar, ko haka ake samu a makarantar Albani? Ya kamata mutane tsakani ga Allah duk abin da za a faɗi gaskiya. Ni iya taliƙin da na ce zai taliƙin yana da yawa, abubuwan da na ce zan faɗa yana da yawa, amma bara in takaita a nan. Bara mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matashin malamin ɗariƙa a ji cikakken bayanin da shi ma zai ƙara akan abin da na faɗa.
Wani bawan Allah na ga yayi wani rubutu wanda yawanci wannan rubutun mutane da yawa suna yawan magana. Na ce to bari in yi amfani da wannan daman sai in ba da ansa wa dukkan sauran mutane akan shi wannan rubutun nashi. Za ka ji yana cewa suna yawan faɗa cewa Maulana Shehu Ɗahir radiyallahu ta'ala anhu ai ba a jin karatuttukansa, Allah ya binne karatuttukansa, a tun yana raye ma kaman ya mace, ko Maulana Sharif Ibrahim Sale shi ma sai a ce ma wai domin wai karatuttukansa wai baya yawo a media. Sai a faɗi wannan magana. Sai su ce amma su Sheikh Jafar ko su sauran malamai su Albani ga karatukansu na yawo, sun mutu amma karatukansu na raye. Wannan abun da kun san menene ɗariƙar Tijjaniya, da wallahi abun kunya ne ku faɗi wannan magana. Ai shehunan ɗariƙar Tijjaniya gyaran zuciya da janyo mutane a haɗa su da wuridai shine abin da yake almuhim, ba wannan karatun ba. Mutane nawa kullum ake musu wa'azi amma suke a lalace? Kullum gashi nan wa'azin nan ake ya cika ko ina a social media, amma mazinata nawa ka sani? 'Yan luwaɗi nawa ka sani? Ɓarayi nawa ka sani? 'Yan shaye-shaye nawa ka sani? Amma shi ɗariƙar Tijjaniya kai ɗaya sai ka jona mutum da lamarin Allah, ka ba shi wuridi ya yi ta aikatawa, kuma har ya mutu fa kana da percentage a ciki. Yanzu Maulana Shehu Ɗahir radiyallahu ta'ala anhu ba za a iya irga adadin almajiransa a duniya ba.
Wallahi ko shi kansa Maulana Shehi, in dai ba lamarin su na wulaya ba, yanda Allah zai sanar da su, wallahi ba zai iya irga adadin muridan da ya samu a duniya ba. To adadin muridan Shehu Ɗahiru su kaɗai wanda suka karɓi ɗariƙa a wajensa, mutane nawa suka ba wa ɗariƙa, zawuyoyi nawa suke da shi a duniya, suke ruling, suke kula da bayin Allah, ruhin mazaje nawa suka ja. Haka su Maulana Sharif Ibrahim Sale. Ku kuka damu da wai sai an ji wa'azin mutum? Yanzu irin Maulana Sharif Ibrahim Sale sai ka ji wa'azin sa ma? Talifi ne gashi nan a rubuce, littattafai ne aka yi su da dama, ana amfana, malamai ne suke amfana ba jahilai ba. Amma ko an bar ku da propaganda, yawon wai a gani a social media, a karatu kaza an ce an gaya muku wannan abun ake. Wannan ai irin su Sheikh Abdul Fatahi ne, su Man Junaidu, za a bar ku da karatukan su kuna gani. Su waɗannan da kuke kallo, su Man Junaidu, su Abdul Fatahi, wasu barbashi ne fa daga cikin barbashin almajiran su Shehu Dahiru radiyallahu ta'ala anhu. To ai su su zo su kawo muku karatu, su Man Junaidu, su sau kai duk wani shehu na Najeriya da ka gani yanzu har kake gani a media, to ai burbushin almajiran su Shehu Dahiru Bauchi ne. Ai sirrikan su ne yake tafiya kuke gani har yanzu. Su Shehu Ɗahiru, mu ɗariƙa dama a gyara ma zuciya, a haɗa ka da wuridin ɗariƙa kana yi da safe da yamma kowane lokaci fa. Duk wanda ya karɓi ɗariƙa wajen Maulana Shehi, idan ya zauna da safe ya lazumi, Shehi yana da kwamisho. Idan ya yi da yamma yana da kwamisho. Sannan kuma ka ta'allaka shi, la ilaha illallah. Wato abun su shehu na ɗariƙa ma ba sa mutuwa. Wannan kalan mutuwan da zaka ga wai mutum ya mutu shikenan, ai idan ya mutu ma muridan da ya tayar kawai wallahi sun ishi duniya. Yanzu Shehu Ibrahim shekara nawa da wafatinsa, amma yanzu ya kake ji? To wannan abubuwa ne naku na propaganda, ku yan media ne, gani kuke duk abin da ba a media yake ba to kawai wannan shiriri ta da kuke gani sai kuke gani kamar shine komai. Amma almajiran da su Maulana Shehu Ɗahiru da aljanu, aljanu nawa Shehu Ɗahiru da ba ɗariƙa, rauhanai nawa Shehu Ɗahiru da ba ɗariƙa? A iya aljanu kawai idan aka gaya ma adadin da Maulana Shehu Ɗahiru ya ba ɗariƙa, wanda su ma yanzu suna can suna ba da ɗariƙa, nawa su Maulana Sharif Ibrahim Sale. To amma ku an bar ku da hayaniya da surutai da kawai propaganda. A ba da Allah, an wuce wannan lissafin wallahi. Shi yasa muke gaya muku mu abubuwan mu yana alaka da ruhi, jasadi da ruhi, ku kuma iya jasadi ne.
To alhamdulillah jama'a, ɗaya daga cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya kenan, shi ma a yayin da ya fito ana muka kawo shi ya yi tsokaci, ya mayar da martani zuwa ga masu cewa wai koyarwar Sheikh Ɗahiru Bauchi da Sheikh Sharif Ibrahim ta Sale ta yi mutu saboda dama ba ta da albarka, an daina jin su da sauransu. Ai yanzu karatun Malam Jafar da karatun Albani shine ya albarka, har yanzu su ake ji. An ji ya cashi wannan matashin malamin ɗariƙa, shi ma ya fito ya ba da amsa, ya yi martani akan wannan. Wannan magana ta gaskiya, maganar ma wai a fito a ce wai gaskiya a ce wai ba a jin Sheikh Ɗahiru Bauchi, ba a jin karatun Sheikh Ɗahiru Bauchi, ba a jin karatun Sheikh Sharif Ibrahim Sale, wai sai na Jafar da Albani su ne har yanzu ake jin karatunsu. Saboda haka koyarwar Jafar da Albani ita yi albarka, ta Sheikh Ɗahiru Bauchi da ta Sheikh Sharif Ibrahim ba ta yi albarka ba. Wallahi wannan ba gaskiya ba ne ba, haka ba ne ba, ba haka ba ne ba wallahi. Kamar yacce na faɗa a baya, Sheikh Albani makarantu nawa ya bari a doron ƙasa? Sheikh Jafar makarantu nawa ya bari a doron ƙasa? Sheikh Ɗahiru Bauchi da Sheikh Sharif Ibrahim Sale makarantu nawa suka bari a doron ƙasa? Abin da ya kamata a yi la'akari kenan, duk wa'annan makarantun da su Sheikh Ɗahiru Bauchi da Sheikh Sharif Ibrahim Sale suka bari ake koyarwa, kullum mutane suke karuwa da ilimi, a social media ake yaɗa su. Ko dole sai an fito an ɗaura su a social media an gani, an gani da sauransu? Komai ne ake fitowa ɗaura a social media? Ai ba ma kowane karatu ne za a ce sai a social media za ka ji shi ba. Kai, idan magana ta gaskiya fa, idan karatu kake so ka sani ka zama malami, magana ta gaskiya, ba karatun social media za ka bi ka zama malami ba. Za dai ka san abin da ka sani, kuma za ka yi tilawar karatunka da kai a baya, za ka yi shi a social media. In ka ga wani malamin yana karantar da wani littafin wanda ka yi shi a baya, za ka bibiya don ka ƙara muraja'a karatunka. Amma ka ce wai ka sami tsantsan ilimi.
Ba wai sai a social media, karatun da ake yaɗa a social media za ka samu wannan ba. Sai ka je ka zauna ka durƙusa a gaban malami, ka sa littafi ya koyar da kai daga bango zuwa bango za ka gane. Ko karatun Alƙur'ani, wallahi wanda ya ɗauko karatun Alƙur'ani yake koyarwa a social media tun daga Baƙara har Nasi, da wanda shi kuma a'a gaban malami za ka je ka zauna ya koyar da kai daga Baƙara zuwa Nasi, za ka ga cewa karatun wanda ya je ya zauna gaban malami, malami ya koyar da shi daga Baƙara har Nasi, ya fi na wanda shi a social media ya bibiya ƙwari. Wanda ya tsaya a social media ya koyi karatu da wanda shi kuma ba a social media ya koya, ya tsaya ya koya ba, zuwa ya je gaban malami ya koya daga Baƙara har Nasi, idan ka ɗauko biyun nan ka haɗa, sai ka ga wancan karatunsa shine ainihin karatu mai ƙwari, ya fi ƙwari, karatunsa ya fi albarka akan wanda shi iya social media ya bibiya. Kowa ya san haka, wanda yau da gobe kana san mutum social media in kana ana yi, ana yi, ana yi, akwai ranar da ba za ka ji ba, sai ka ga abin ma sha'awa abin ya fara fita daga ranka. Wanda shi na gaban malami, wanda za ka je gaban malami ka zauna ko ya fita daga ranka saboda ka san malamin zai bibiye ka, me isa ba ka zo ba da sauransu. Za ka ga ko ba ka so dama already akwai lokacin da ka ware, wannan lokacin na karatun ne dole za ka ji. To haka abin yake, magana ta gaskiya kenan. Ba wai dan baka jin karatun malami a social media shi yake nuna cewa a'a ai malamin nan ba a jinsa ba, a'a. Sai ka tsaya ka ga daga tushensa me ya assasa zuwa yanzu, bibiya za ka yi. Allah Ubangiji ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.